Abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ya tada hankalin duniya gaba ɗaya. Domin idan ka duba shafukan sada zumunta akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar makwabciyar Najeriya, wato Nijar, akan babban shahararren shugaban nan na ƙasar nan, wato Bazoum, wato Muhammad Bazoum. Idan ka duba, a shekara ɗaya da ta wuce ne aka yi ma wannan babban shahararren shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki, wanda hakan ya janyo cece-kuce a ko'ina a faɗin duniya. Idan ba ku manta ba, a shekarar nan ne wanda muke ciki wannan ma. Abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ya tada hankalin duniya gaba ɗaya. Domin idan ka duba shafukan sada zumunta akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar makwabciyar Najeriya, wato Nijar, akan babban shahararren shugaban nan na ƙasar nan, wato Bazoum, wato Muhammad Bazoum. Idan ka duba, a shekara ɗaya da ta wuce ne aka yi ma wannan babban shahararren shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki, wanda hakan ya janyo cece-kuce a ko'ina a faɗin duniya. Idan ba ku manta ba, a shekarar nan ne wanda muke ciki wannan ma. Abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ya tada hankalin duniya gaba ɗaya. Domin idan ka duba shafukan sada zumunta akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar makwabciyar Najeriya, wato Nijar, akan babban shahararren shugaban nan na ƙasar nan, wato Bazoum, wato Muhammad Bazoum. Idan ka duba, a shekara ɗaya da ta wuce ne aka yi ma wannan babban shahararren shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki, wanda hakan ya janyo cece-kuce a ko'ina a faɗin duniya. Idan ba ku manta ba, a shekarar nan ne wanda muke ciki wannan ma. Abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ya tada hankalin duniya gaba ɗaya. Domin idan ka duba shafukan sada zumunta akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar makwabciyar Najeriya, wato Nijar, akan babban shahararren shugaban nan na ƙasar nan, wato Bazoum, wato Muhammad Bazoum. Idan ka duba, a shekara ɗaya da ta wuce ne aka yi ma wannan babban shahararren shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki, wanda hakan ya janyo cece-kuce a ko'ina a faɗin duniya. Idan ba ku manta ba, a shekarar nan ne wanda muke ciki wannan ma. Abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ya tada hankalin duniya gaba ɗaya. Domin idan ka duba shafukan sada zumunta akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar makwabciyar Najeriya, wato Nijar, akan babban shahararren shugaban nan na ƙasar nan, wato Bazoum, wato Muhammad Bazoum. Idan ka duba, a shekara ɗaya da ta wuce ne aka yi ma wannan babban shahararren shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki, wanda hakan ya janyo cece-kuce a ko'ina a faɗin duniya. Idan ba ku manta ba, a shekarar nan ne wanda muke ciki wannan ma. Abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ya tada hankalin duniya gaba ɗaya. Domin idan ka duba shafukan sada zumunta akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar makwabciyar Najeriya, wato Nijar, akan babban shahararren shugaban nan na ƙasar nan, wato Bazoum, wato Muhammad Bazoum. Idan ka duba, a shekara ɗaya da ta wuce ne aka yi ma wannan babban shahararren shugaban ƙasa, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki, wanda hakan ya janyo cece-kuce a ko'ina a faɗin duniya. Idan ba ku manta ba, a shekarar nan ne wanda muke ciki wannan ma. Abin da ke faruwa a ƙasar Nijar ya tada hankali.